أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani labari mai ban tausayi wanda ya cancanci a zubar da hawaye. Wata baiwar Allah ce wacce take ɗauke da cutar nan ta HIV, wato cutar kanjamau. Menene ya faru ga wannan baiwar Allah? To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu bada wannan saƙon ga masu fama da larurar jinsi.
Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil wanda ke da reshe a garin Maiduguri suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa, sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Ko kuma wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar rashin haihuwa tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin sa. A ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
Fauziya D. Suleiman, ɗaya daga cikin shahararrun mata waɗanda suka kafa wata ƙungiya wacce take taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi. To Fauziya D. Suleiman ta wallafa wani labari a shafin sada zumunta. Daga cikin ƙoƙarin da suke, sukan yi ƙoƙari wajen haɗa aure tsakanin masu ɗauke da cutar ƙanjamau, waɗanda kun riga kun san cewa a doka ta lafiya a addinance gaba ɗaya bai halatta su yi aure da wani wanda yake ba jinsinsu ba. Domin hatta addinin Musulunci ya riga ya hana cakuɗuwa da mara lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa firra minal majzumi firaraka minal asad. Idan kaga kuturu ka tsere irin yadda in kaga zaki zaka tsere. Wannan hadithin yana nuna mana cewa ba a son ka yi mu'amala da mara lafiya. Kai hatta a cikin kiwon dabbobi, manzon Allah ya hana a ɗauko dabba mai lafiya a haɗa da mai cuta, ko mai cuta a haɗa da marasa lafiya, domin a iya ɗaukar cuta. Manzon Allah yana cewa la yuridu mumridun ala musih. Wanda yake da dabba wacce take mara lafiya bai halatta ba, in ji manzon Allah, ya ce kada ya haɗa dabba mara lafiya da wacce take mai lafiya. To kaga kenan ɗaukar cuta tabbataccen abu ne a cikin addinin Musulunci. Amma hadisin nan da manzon Allah ya ce la adwa wa la tiyara, yana nufin cuta ba ta tasiri akan kanta, ba za ta iya kama ka ba sai da izinin Allah. Cakuɗuwarka da mara lafiya sababi ne da zai iya sawa ka ɗauki cutar, amma kuma hakan ba yana nufin cutar ce za ta tashi da kanta ta taɓa ka ba har sai Allah ya bata izini, ya bata iko. Domin komai da kuke gani ba sa kaddarawa Allah ne, amma kuma komai ai Allah ya riga ya sanya masa sababi. To hakan ce ta sa su Fauziya suka yi tsarin aurar da masu cutar kanjamau a tsakaninsu. To wata baiwar Allah ta kawo kanta ta bayyana cewa tana ɗauke da wannan cuta wacce take karya garkuwar jiki, sai dai ta bayyana cewa mai gidanta ya rasu, iyayenta sun rasu, ba ta da kowa, amma ba ta so ta cutar da wani, domin tana ganin in har ta auri wani tana ɗauke da wannan ciwon za ta iya sanya masa cutar, kuma hakan ya bayu ga cutuwarsa. Da haka take ganin a nemo mata mara lafiya irin ta wanda yake ɗauke da wannan cuta su yi aure shi ya fi mata alkhairi. Dandanan su Fauziya suka wallafa labarin ta, suka fara sanar da mutane tare da faɗin siffofinta ga yadda take. Kafin ka ce mai wannan, an samu gungun mazaje suna ta ainihin wato kawo hajar su ta buƙatar auren wannan baiwar Allah. Da haka da haka dai suna ba ta hotunan waɗancan mutane har aka kai ga wanda ta ga ya dace ta aura, ta ga tana son shi. Dandanan su Fauziya suka ƙoƙari suka fara shirin yadda za a haɗa wannan aure. To duka duka da haɗuwar wannan baiwar Allah da wancan mutum, wata ɗaya kacal aka ɗaura musu aure. Kamar da kuka sani, a bisa ɗabi'a ta auren zaurawa, ba kasafai ake ɗaurawa bazawara aure ta ainihin wato ko tare a wannan lokaci ba. To bayan sati 2 da ɗaura auren, wannan amarya aka kai ta ɗakin mijinta bayan an kammala dukkan wani shagali da ake na aure a bisa al'adar Malam Bahaushe. Kowa ya riga ya san irin ɗoki da ango yake. Duk lokacin da aka ce mutum zai aure, yana ɗokin ya ga wannan ranar aure. Ta iya yiwuwa Zai fara lissafin saura wata kaza, in kuma satuttuka ne zai fara lissafin saura sati kaza, har ya dawo yana lissafin kwanaki, har ma ta kai ya dawo yana lissafin awanni, wanda daga ƙarshe zai shiga ɗakin amaryarsa a wannan dare yana mai murna. To akasin irin wannan abu da yake faruwa kuma ma dai sai gashi an kai amarya ɗakin mijinta, ango bai shigo ba, sai da ya kwashe sati guda ba tare da ya zo inda take ba. To wannan shine abin da ya faru. Bayan angon ya zo wajen amarya ɗin, sun shafe watanni da dama ba tare da ya mu'amalance ta irin mu'amalar da ɗa namiji yake wa matarsa ba. Ina nufin baya saduwa da ita saduwar aure. Yayin da ta masa ƙorafi, sai ya nuna mata cewa shi fa ba shi da lafiya, amma ta yi haƙuri, zai ainihin nemi magani. Take cewa na shafa kusan shekara ɗaya cif cif ina nema wa wannan bawan Allah magani. Duk inda ta ji wani magani wanda zai gyara lafiyar ɗa namiji, sai ta je ta nema wa wannan mutum, wannan miji nata, domin ya samu lafiya don su ci gaba da rayuwar aure. Amma duk da haka dai buƙata bata biya ba. To daga ƙarshe wannan baiwar Allah ta gano wani abu wanda ya tadar mata da hankali, wanda kuma shine zai sa kai ma mai kallo yanzu naka hankalin ya tashi kuma ka ji ka tausaya wannan baiwar Allah. Ganowa ta yana da mata a garinsu, har ma kuma suna da 'ya'ya. Ta yaya aka shi da ya ce ba shi da lafiya yake haihuwa? Bayan tsananta bincike da ta turke wannan miji tana tambayarsa akan yadda ya ɓoye mata wannan al'amari, sai ya fito ya gaya mata gaskiya, yana mai neman gafararta da cewa shi fa baya ɗauke da waccan cuta ta ƙanjamau, lafiyar salau, baya ɗauke da waccan cuta. Wannan shine abin da ya gaya mata. To kaga wannan cin amana ne. Me yasa ya aure ta? Ya aure ta ne kawai saboda wata buƙata, watakila ta abin duniya. Da za ka tsananta bincike a labarin, duk da yake su Fauziya ba su faɗi ba, za ka iya samun watakila tana da wani abu wanda ya kwaɗayi na abin duniya a wajenta, shi yasa ya aure ta. To da ƙarshe ga halin da ya ainihin jefa ta. A ƙarshe Fauziya ta bayyana cewa za mu bi haƙƙi diddigi har sai mun ƙwatarwa wannan baiwar Allah haƙƙinta, kuma suna nema da wannan mutum da ya ainihin sake ta. Ba shakka wannan abin tausayi ne. Sannan kuma duk da yake na san cewa da yawa 'yan uwa za su ji labarin haka kamar wani yake jin tausayi a ciki, domin zai ga cewa ya aka yi take da wannan cuta, domin da yawa mutane suna ɗaukar cewa wannan cuta ana ɗaukar ta ne kaɗai ta hanyar saduwa ta fuskar zina ko wani abu. Sun manta cewa mace tana iya auren miji wanda yake da wannan cuta ya sa mata bata sani ba. Wata ma ana iya haihuwarta da ita, watakila iyayenta suna da ita, wata kuma ta wajen yankan farce da dai wasu hanyoyi da likitoci suke faɗi ana iya ɗaukar wannan cuta. To kaga wannan musiba kan musiba kenan, damuwa kan damuwa, ɓacin rai kan ɓacin rai. Ina ma dai a ce wannan mutum ya ƙyale sauran manema waɗanda suka fito daga ɓangaren masu ɗauke da wannan cuta sun aura, da hakan ya fi masa alkhairi. Amma a yanzu ya zaunar da ita sama da shekara ko kuma shekaru 2, na'am, shekaru 2 ina ji suka ambata, ba ta yi wani auren ba, ita kuma ba cikakkiyar matar aure ba. To kaga irin waɗannan mutanen su je su ce da Allah ne. To da wannan nake kira ga al'umma, duk abin da ya shafi aure a daina yadda da zahirin maganar mutum, a yi bincike sosai, a tabbatar da gaskiya, kuma musamman auren da yake wata mace a wani gari, miji a wani gari, gaskiya irin wannan akwai matsala. Akwai wata baiwar Allah wacce ta taɓa tuntuɓa ta ta WhatsApp, tana magana akan wani bawan Allah zai aure ta. Sun haɗu a Saudiya, ita 'yar wata ƙasa ce, shi ma ɗan wani ƙasa ne. Ita tana Nijar, shi kuma yana wata ƙasa can haka a ƙasashen Afirka, ba Najeriya ba, ba kuma Nijar ba, amma sunan ƙasar ya kwanta mani. Yana so ya aure ta, to kuma ya matsa akan su ta aure shi ɗin. To amma kuma tana kokonto akan aurensa, hakan ce ta sa ta tuntuɓe ni take neman shawara ta. Shawarar da na bata shine ta bincika, lallai lallai ne a bincika a ƙasar tasu suwaye iyayensa, suwaye danginsa, a tura daga ƙasar su a je ƙasar su shi wannan, a yi bincike, a tabbatar da gidansu da danginsu da familinsu da halayyarsu, sannan a yi wani aure. To amma wani abin mamaki, a yanda na fahimci labarin nata, so yake yaudare ta a can yadda suke ake cewa mijin biza, to can ma a samu wasu waliyai nashi a can na bogi, ita ma ta samu wasu na bogi a ɗaura auren. Kaga kenan zai zo ya aure ta, ƙarshe me zai faru? Na ce to yanzu in kuka yi irin wannan auren, ya zo ya miki ciki ya barki da 'ya'ya, in kin koma ƙasar ku 'ya'yan wa zaki ce? Zaki ce 'ya'yanki ne? Ƙarshe za a ce kin zo da 'ya'yan zina ne, bayan ke kuma kina ganin aure kika yi. To duk irin waɗannan abubuwan na musibu sukan ƙare akan 'ya'ya mata, amma kuma mata sun fi kowa saurin ba da kai. Ya kamata mata ku ji tsoron Allah, ku kare mutuncin ku. Mace ta daina bari sha'awa da buƙata tana rufe mata ido. Ki tsananta tunani, in kika bi wa ruɗin ɗa namiji wani abu ya biyo baya, to matsaloli na auren akan ki za su ƙare. In zina ce ma matsalolinta akan ki za su ƙare. Sannan zai baki da wasu 'ya'ya, ya koma wata duniya bai san yaya suke rayuwa ba.
Wataƙila ma bai taɓa ganin su ba, domin wataƙila bayan ya miki ciki ya gudu ya barki, ya barki cikin baƙin ciki da 'ya'ya su lalace ko su shiryu, duk ke ce uwa ke ce uba. Ina haka ce daɗi? Sannan zaki so ki haifi 'ya'ya su girma a ce ba a san ubansu ba? Ke kina ganin aure kika yi, su kuma mutane suna ganin zina kika yi. Allah Ubangiji dai ya kyauta, ya kare mu daga ruɗin wannan zamani, ya sa mu dace. Ita kuma waccan baiwar Allah, Allah ka bata mafita. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.